Arzikinta na zuwa mata ta ko ta ina. A da abubuwan da ba mu da su a arewa, mutanen kudu za su kawo mana. Motar da ta kawo abin da 'yan kudu ba su da shi a can, a ibn arewa a tafi musu da shi. Ya ci har rizquha ragadan min kulli makan. Aka wayi gari fa kafar bi an'amillahi. Duk ni'imomin nan da Allah ya mana muka kafirci, muka yi wa Allah butulci. A da irin wannan wa'azin idan aka yi, wani sai ya shekara yana tunanin haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu a filin wa'azi wani na nan na fakon wayarka. Jama'a, da gyara ko haka magana take? Muna yara, idan aka yi mutuwa da daddare, to ina tabbatar maka sai mun shekara 2 ko 3 ko yawon sallah ba ma zuwa wannan gidan. Gani muke mu ma mun shiga za mu mutu. To amma yanzu idan aka yi mutuwa, za ka ga yara yadda suke tale ka, su ne za su saka gawar a cikin kabari. Wani kuma a nan a makabartar yana ta jira kai galala da wayarka a zo zuba ƙasa ya zari. Fa kafar bi an'amillahi. Wannan kafirce wa ni'imomin Allah ne. Fa azaqa Allahu libasal ju'a. Allah ya ɗanɗana mana tufafin yunwa. Kaga ɗircecen mutum jibgege, macece, gabjeje, a ce maka yana fama da ulcer chronic. Fa azaqa Allahu libasal ju'a. Allah ya lulluɓe mu da tufafin yunwa. Wal khawf, da tsoro. Kada garinku kana cikin tsoro, ka bar garinku kana cikin tsoro, da safe kana cikin tsoro, da rana kana cikin tsoro, da daddare kana cikin tsoro. Tafiya mutum zai yi ba a da kwanciyar hankali sai an ji ya isa, saboda fargaba bima kanu yasna'un, da abubuwan da muka kasance muna aikata. Duk wannan masifar da muke ciki yau a Najeriya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa hu, mu muka jawo ta, mu muka jawo ta. Saboda Allah ya ce a yi, mun ce ba mu yi. Allah ya ce a bari, mun ce babu bari. Ta ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? Ta ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? Mai duniyar da abin da ke cikin duniyar ya ce a yi, kun ce ba ku. Ya ce ku bari, kun ce ba ku bari. Ya za a al'umma su zauna lafiya? Idan ka cire garin Makka, Najeriya ta yi kama da garin Saba'a. Najeriya ta yi kama da garin Saba'a. Laqad kana li saba'in fi masakinihim aya.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية.
Ya aka yi?
جنتان عن يمين وشمال.
Sai me ya faru?
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Ya garin yake?
بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce laqad kana li saba'in fi masakinihim aya. Haƙiƙa aya ta kasance a mazaunin Saba'awa. Jannatani an yaminin wa shimal. Lambuna Allah ya sanya musu daman garin da hagun garin. Duk wani nau'in fruit da ka sani Allah ya zuba musu. Abinda Allah ya ce, kulu min rizqi rabbikum Washkuru lahu.
washkuru lahu.
Ku ci daga arzikin Ubangijinku, in kun ci ku ci alhamdulillah. Garin ba irin Tilda ba ne, garin ba irin Toro ba ne, garin ba irin jihar Bauchi ba ne, garin ba irin Najeriya ba ne. Baldatun tayyiba. Kai ko baka taɓa zuwa Islamiyya ba, daga jin tayyiba ka san garin zai daɗin zama. Malam, ba su da sauro, ba su da ƙuda, ba su da sari, ba gara, ba kuma kazaza, burin labaran da mico, koko, kuɗin cizo, cinnaka, ya fito, murkinau, muntsilau, gyare, kaska, tsidigi, tsomodo. Ba su da ɓera, ba su da gafiya, ba su da maciji. Baldatun ɗayyiba, gari ne mai daɗin zama. Wa rabbun gafur, ga Ubangiji mai gafara. Allah ka gafarta mana.
Me ya faru, alaramma?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا.
Dan maimaita.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Haka aka yi mutanen Tilde, zalika.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Haka aka yi mutanen Toro.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Haka aka yi wa mutanen cikin Bauchi.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Halin da muke ciki a arewacin Najeriya.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Sai Allah ya ce:
وهل نجازي إلا الكفور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'aradu, suka kau da kai da ni'imar da Allah ya musu. Mutanen da suke cin dabino, su ci ɗanye, su ci busashi, su ci inabi, su ci apple, ga ayaba, duk wani kayan daɗi Allah ya zuba musu. Fa arsalna alaihim saylal arim, Allah ya aika musu da ambaliyar ruwa. Wasu ɓeraye Allah ya tura garin, duk inda wani dam ɗin ruwa yake sai da suka tone shi. Wa baddalnahum bi jannatay, Allah ya musanya musu lambunansu, bi jannatai zawatai ukul, da wasu lambuna ma abota ce, khamti, masu cin apple, sai aka bar musu bishiyar goruba. Allah ya iya hukunci. Jama'a, kun san goruba? Idan mutum na cin goruba, ka kallai da kyau, yadda ka san ana biya wa kafiri fiqihu, haka zaka ga yana cinta cikin damuwa.
Fuskar sa karɓi ne.
Fuskarsa a hautsi na cikin damuwa. Wa asalin da taura, wanda ke cin inabi yau ya koma cin taura, wanda a cikin rukunnan cin taura dole sai da ruwa a kusa, don komai zai iya faruwa. Allah ce wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu na magarya wanda yake ɗan kaɗan. Mai cin dabino yau ya koma cin magarya, ake kasa an samu matsala. Sai Allah ce zalika jazainahum bima kafaru, mun musu irin wannan sakamako ne saboda kafircinsu, mun musu irin wannan sakamako ne saboda butulcinsu. Wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ce ba wanda muke mai irin wannan sakamakon sai waɗanda suka yi butulci. A ta abokan zaman mu kiristoci da muna zaune lami lafiya da su, lakum dinukum Suna kiristancinsu, muna musuluncinmu, amma kuma ana zaune lafiya.
waliyadin.
Amma haka nan aka dinga samun bara gurbi daga cikinmu, su zage su kiristoci, su kuma zagaya su yi zina da 'ya'yayensu. Ya za ka kima da daraja a wurinsu? Duk rikicin nan da kuke ga ana yi na addini a wurare tsakanin musulmai da kiristoci, wallahi jini ne yake bin juna, jini ne yake bin juna. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takhayyaru li lutfikum fa innal irqa jassasun, kowa ya zaɓi inda zai adana maniyyarsa, jijiya na naso, jijiya tana naso. Da a ce alaramma na da ya ka su ɗano ka auri yar shi, cikin yardar Allah subhanahu wata'ala, cikin zuriyar da zaka samu in Allah ya yarda sai an samu mahaddacin Alkur'ani ya gajuwa kakansa. Haka su ma cikin kiristocin aka samu suka dinga zina da 'ya'yan musulmai. Wallahi bari ba ku historical biography na wannan kidnapping din. Mu muna yara, duk Bafulata da ta zo tallan nono cikin gari, Ana kiran sallar la'asar, ta siyar ba ta siyar ba, sai ina? Wallahi sai riga, sai riga. Ke zuba Fulatana ne 12 na dare da ka zo tana nonon ne. Ai kai kasan ba nonon kada yake sayarwa ba. Jama'a, ba abin dariya ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Tsakaninku da Allah, 12 na dare lokacin shan nono ne? Lokacin shan nono ne? Ni na san lokacin da Bafulatani shi kadai da wannan sandar tashi, wallahi don ku kun taru ku biyar a banza yake kallon ku. Wannan sandar shi kadai, wallahi don kun haɗu ku 'yan birni ku biyar a banza yake kallon ku. Ya aka Fulani suka samu bindiga? Tabbayar da za mu yi kenan, ta ina suka samu bindiga? Me ya da mutumin da ke daji da bindiga? Kowa ya san makamin Bafulatani a daji. Bayan sanda yana da addarsa a rataye. Wani sai shekara 3 bai ciro wannan addar ba saboda aikinta bai taso ba. To ta taho tallan nono bariki, soja ko ɗan sanda ya zina da ita da kuma bindigan shi a rataye. Ta ɗau bala'i daga birni, ta tafi da bala'i ina? Ai fa innal irqa jassasun, jijiya na so take yi. To fitina ce da bata wuce a ebi kofin ruwa a kashe ta ba. Yau ga tankokin yaƙi sun gagara maganinta. Saboda haka wannan musibar da muke ciki, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin.
الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Dalilin haka Allah bai canza wa mutane ni'imar da suke ciki, wallahi sai sun canza daga miyagun ɗabi'unsu. Wa anna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne, Allah masani ne. A wata ayar ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من الله من واق.
Allah madaukakin sarki ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah ba zai canza mutane a halin da suke ciki ba. Musiba ta biyu, kowa ya sani cewa arzikin Fulani a tare yake wuri guda, shine dabbobinsu. Suna rayuwa inda ba ruwa na famfo, suna rayuwa inda babu wutar lantarki, suna rayuwa inda babu hanya, suna rayuwa inda babu asibiti. Sun yadda da matsayin da Allah ya je su. Aka zo aka fara iban dabbobin Fulani. Kai ya ce ai isu isu ne, ai can ta matse musu. To ai gashi ne yanzu ta matse mana gabaki ɗayan mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da wannan musibar ta taho, da mun yi amfani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan musiba ta samu dan uwanka ka ji a ranka tabkar kai ta sama. Mun tare wa Fulani, an bar su da shanunsu. To da yanzu da ba a fara ɗiban wasu daga cikinmu ana daji da su ba. To yanzu kana kallo yadda aka mai da abin nan ya koma business communication.
Business communication. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah bai canza mutane a halin da suke ciki hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai kun canza daga miyagun ɗabi'unku.
ma bi
Wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda la. Idan Allah ya nufi wasu mutane da wata masifa, ba wanda ya isa juyar da ita. Wa ma lahum min dunihi min wal. Ba da wani al'ummar musulmi da ma waɗanda ba musulmin ba, yan uwanmu yan Najeriya, yan uwanmu yan arewacin Najeriya, ga mafita, ga mafita. Maganin wannan masifar da muke fama da ita ga ta a cikin Alkur'ani ƙarara. Ku zame mafitar shi ne tsoron Allah, shi ne tsoron Allah. Amma bai yiwuwa ana ta tunanin kidnappers na daji suna ta'adi, alhali ga kuma kidnappers a cikin gari, domin kidnapping din kala-kala ne. Dan wani abin da zai maka, wallahi gwara a sace ka. Cutarwar da zai maka, wallahi gwara a sace ka, kasan cewa sace ka aka yi. Amma bai yiwuwa ku daidaita sahu da mutum, ku yi asuba tare, ku yi azahar, ku yi la'asar, ku yi magariba, ku yi isha'i, ya zo ya cuce ka, ya zo ya sanadiyar rasa aikinka, ya ɓata maka aurenka, ya zo ya lalata ma 'ya'yanka. Me bambanci shi da wacce kidnapping din na daji? Babu. Shi yasa Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Bayan nan
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Bayan nan
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Dalili.
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah a cikin al'amuransa, sai Allah ya sama mai mafita. Wannan ba ni ba, ba kai ba, duk mai imani ma abinda Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In mun ji tsoron Allah, Allah zai sama mana mafita. To yau tsoron Allah ya zama abu mai wahala, sai yan kaɗan daga cikinmu. Babu tsoron Allah a wurin wasu mazan, babu a wurin wasu matan, babu a wurin wasu shugabannin, babu a wurin wasu talakawa, babu a wurin wasu 'yan birni, babu a wurin wasu 'yan ƙauye. Mutane na tunanin wayansu da dabararsu ita ce za ta taimake su. Yaudarar kawunan mu muke. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum Allah zai kankare mana zunubanmu, wa yaghfir lakum, Allah zai gafarta mana, wallahu zul fadl azim.
سيئاتكم. ذو الفضل
Allah ma abocin falala ce wacce take mai girma. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk fargiman nan da ake fa, wallahi akan kuɗi, akan kuɗi ne. To in ka ji tsoron Allah, Allah zai azurta ka ta inda babu zato babu tsammani, inda ba kai zato ba, ta nan arzikinka yake. Ba za ka gane cewa Allah ya maka arziki ba sai kana zuwa wurare daban-daban. Ku dinga ziyartar asibiti, Kuna duba marasa lafiya, kuma in kun je asibiti ku dinga zuwa emergency.